Alaikum masu sauraron mu a cikin wannan littafi Maliku Saif ibn Zayyazanun na uku, fassarar Aliyu Abubakar Sharfaɗi tare da Mahmud Umar
A littafin nan Maliku Saif ɗan sarki Zayazanin. Idan dai ba ku manta ba, mun gama da littafi na biyu, kuma mun tsaya inda Kamriya ta ƙara sace allon Iluru yayin da Maliku Saif yake barci a ɗakin matarsa Nahidu, ta koma gidanta da shi. To yanzu bari mu ji abin da zai wakana bayan komawarta a littafi na uku. Kada da manta, shi ma dai fassara Aliyu Abubakar Sharfaɗi ne. A wannan daren Kamriya ta gogi allon nan, Iluru ya zo gaban ta ya tsaya. Da zuwansa sai ta umarce shi da ya je ya ɗauki Maliku Saif ya kai shi can birnin Malam Afala ɗin. Ya aikata kamar yadda ta umarce shi. A wancan karan cikin jimami Iluru ya fita ya je ya ɗauki Maliku Saif ya sama da shi saboda tsananin sauri da yake, har ya farka daga baccinsa ya shafa dantsansa bai ji allansa ba, kuma ya duba ga Iluru ne yake ɗauke da shi. Sai sallalle wani ya mallaki allan nan. Sai ce, ya Iluru, ina kuma aka umarce ka da ka kai ni? Kuma waye mallaki allan nan ya saka ka ɗauke ni? Iluru cikin fushi ya amsa masa da cewa, ya shugabana, wallahi baka san muhimmanci na ba a wajenka, shi yasa kake sakaci da allona, ake sa ina ta kai ka ga halaka. In banda na san akwai saɓanin da zai sa na dawo hannunka, to da ni kaina tun na halaka ka, saboda na huta da wahalar da ni ɗin da ake saboda kai. Ka tuna fa ni ma ba matsiyacin aljani ba ne, kuma ba bawa ba ne, ni ma ɗan sarki ne kamar ka. Kakanka samu ya sana'anta maka allona domin kai kaɗai na riƙe maka hidima, amma kana sakaci da ni har wasu suna samun damar bautar da ni. Yanzu ma mahaifiyarka ce ta sake mallaka allona, kuma ta umarce ni da na kai ka garin Malam Afala ɗin, garin da ka samu hula, na aikata maka kamar yadda ta umarce ni a baya. Da jin wannan magana ta Iluru sai na dama ya ce, ya Iluru, to yanzu idan waɗannan mutane suka ɗaga tsinin masunsu sama suka je hona, ai ba makawa na mutu kenan. Iluru ya ce, sakacinka kai ka jiyo. Bayan wasu sa'o'i suka isa garin. Iluru ya aikata kamar yadda aka umarce shi. Da ya duba ya ga inda jama'a birnin nan suka yi sahu sahu sun ɗaga tsinin masu, sai sallalle idan ya je hoshi za su tsire shi. Sai ya kari wata bishiya ya huda ta ya rarake ta, sai ya zura shi a ciki, sannan ya luluka can sama da shi, yana cikin icen sannan ya sako shi. Sai tafi cikin gaggawa zuwa gidan Aƙisa ya gaya mata, maza ki je ki kuɓutar da ɗan uwanki, domin yanzu gashi can mahaifiyarsa ta sa na kai shi na jefa mutanen birnin Afala ɗin shi, za su tsire shi da masu. Ko da jin wannan magana ta Iluru sai Aƙisa ta wuf ta tashi ta kama hanya cikin hanzari, tana gaggawa irin wadda bata taɓa yin irin ta ba. Jim kaɗan ta isa birnin, ta tara sanhun bishiyar nan da Maliku Saif ke ciki ya kusa zuwa ƙasa, saura bai fi zira'i 2 ba. Ya tarar da tsinin masukan mutanen, sai ta wuf ta fauce shi cikin sanhun nan, ta sama da shi, ta koma da shi zuwa gidanta, ta kwantar da shi akan gado. Sai ta ga ai san baya motsi, sai ta zaton ya mutu, sai ta kara kunnanta a kirjinsa, sai ta ji bugawar zuciyarsa. A nan sai ta tabbatar bai mutu ba. Kasancewarsa cikin wannan hali sai ya kisa hankalinta ya tashi, ta ruɗe, ta rasa inda za ta sa kanta. Sai ta saɓi wata waƙa baiti 20 tana kuka cikin waƙarta, tana addu'ar Allah ya kawo sababin da zai warke ya samu lafiya. Bata gama waƙarta ba sai ta ga wani mutum akan wata taguwa mai fuka-fukai ya sako a cikin gida. Da saukar mutum ya mata sallama, sai ta tambaye shi, kai ko mutum ne ko aljan ɗan uwana? Kuma daga ina kake? Ya sunanka? Me kaka nan gidana? Mutumin nan ya amsa mata da cewa, ai yanzu ba lokacin zance ba ne, ni dai na zo ne domin na taimaka miki na baiwa wannan ɗan uwana ki magani. Saboda haka kar ki tsawaita min zance, daga baya za ki samu labari na. Ya ɗauko wata 'yar batta daga cikin wata jaka da ke rataye a kafaɗarsa, ya buɗe ya ɗebo wasu jajayen ƙwayoyi guda uku ya miƙa mata, ya ce, riƙe waɗannan domin ɗan uwanki yanzu baya ji baya gani, kuma ya samu sagewar jiki sakamakon bubbugewa da cikin icen nan. Yanzu ki jiƙa ɗaya daga cikin ƙwayoyin nan ki ɗiga masa ita, idanuwansa za su warke. Ɗaya kuma ki jiƙa ki ɗiga masa a kunnuwansa za su warke. Sannan kuma ɗayar ki jiƙa ta ki shafe masa duk jikinsa da ita, zai samu lafiya kamar wani abu bai taɓa samunsa ba. Akisa ta karɓa cikin farin ciki, shi kuma mutumin nan ya hau taguwa sai tashi sama ya tafiyarsa. Cikin hanzari Akisa ta aikata kamar yadda aka umarce ta. Jim kaɗan sai ta ga Maliku bai hamma, ya miƙa, ya juye, ya tashi zaune, sai ganta a zaune a gefensa. Sai ce, ya ƴar uwata, nan kuma yana nake? Ta amsa masa ta ce, ai nan a gidana kake.
Ta kwashe labarin abin da ya faru kaf ta gaya masa, sai mata godiya kuma ya nemi ta kawo masa abinci ya ci. Ta kawo masa abinci iri-iri na alfarma, ya ci ya sha ya ƙoshi, sai ya nemi da ta ɗauke shi ta mayar da shi birninsa. Sai ta ce, ya ɗan uwana, ba zan mai da kai ƙasar ka ba domin ina gudun kada mahaifiyarka ta sake ƙulla maka wani makircin da za ta halaka ka. Ni dai na fi so ka zauna nan tare da ni, domin in kana nan gidan babu aljanin da ya isa ya zo ya ɗauke ka ko ya cutar da kai. Jin wannan zance nata sai ya ce Allan baran shi bai yadda ba, ba zai zauna a wajenta ba. Suka yi ta jayayya, ta yi ta yi ta shawo kansa yadda ya zauna, amma ina san ya ƙi yadda. Da ta ga ya ƙi yadda sai ta ce, na rantse da Ubangiji maɗaukakin sarki, ba za ka bar nan gidan yau ba sai ka zauna ka ɗan yi kwanaki a wajena, domin idan mahaifiyarka ba ta son ganinka, ai ni begen ganinka nake. Da ya ji ta yi rantsuwa a kan sai ya zauna, sai ya ce mata, na yarda zan zauna matsawar wasu 'yan kwanaki, amma yanzu ki tafi zuwa ƙasa ta ki zo min da labarin halin da ake ciki, domin yanzu ban san abin da uwata za ta aikata jama'ata ba. Hakisa ta amsa ta tashi ta tafi zuwa Yemen domin ta zo masa da labarin mutanensa. Bayan kimanin sa'a 5 Akisa ta koma masa da labari, ta ce, na je ƙasarka na zo maka da labari. Ya ce, ke nake saurare, gaya min naji. Ta ce, lokacin da mahaifiyarka ta umarci Iluru ya ɗauke ka ya kai ka birnin Afala ɗin, bayan ya kai ka ya koma wajenta, sai ta sa shi ya fito da bokayen nan guda biyu da aka kulle su a kurkuku tare da su. Ta kuma sa shi ya ɗebe su ya mai da su ƙasarsu, garin sarki sai Fara'adu. Bayan da gari ya waye, jama'a suka ga ba su ganka ba, sai suka je suka ga abokan nan naka Barnuhu. Shi kuma ya buga ƙasa ya fahimci lamarinka, sai umarci mutanenka da kowa ya kwantar da hankalinsa, babu abin da zai faru da kai, kuma zai kiyaye su cikin yarda Allah daga sharrin kamriya. Sai duk jama'a suka kwantar da hankulansu. A wannan lokacin da ya umarci sarki Abultat da sadaukansa ya ce su hau dawakai su tafi wani waje, amma ban samu labarin inda ya tura su ba. Shi kuma Barnuhu ya wani sihirinsa ya ɗaɗɗaure gaɓoɓin kamriya, ba ta da ikon motsa su, sai ya zamto yanzu dai ba ta da ikon goga Allah nan, kuma ya aika mata da matsananciyar cuta wanda yanzu ba ta iya fita ko ina. To kaji wannan shine labarin mutanenka. Yayi murna da jin yadda wannan lamari ya gudana, ya ci gaba da zama tare da ƴar uwarsa Aƙisa cikin farin ciki. Tana ba shi labari iri-iri masu ban sha'awa domin ta shagaltar da shi ya daɗe tare da ita. Amma abin da ya faru ga Kamriya, kullum sai ta yi nufin ta gogi allon nan, amma ina, sai ta kasa, kuma ga cuta ta tsananta tare da ita. Wata rana sai ta kiran wani daga cikin bayinta, sai ta sake rubuta takarda ta ce, zuwa ga babban sarki sai Fara'adu, ka sani fa ni kuyangan nan taka ce Kamriya, kuma ni ne nufin hallaka ɗan nan na Maliku Saif saboda biyayya bisa umarninka. Amma yanzu ga wani boka wai shi Barnuhu, kamar yadda na san ka samu labari daga bokayenka, to shi wannan boka yanzu shi ya rage mun, domin kuɗana na tura a halaka shi. Shine nake so da ka turo min da bokayen nan guda biyu don su taimake ni mu kama wannan bokan, domin ka tuna fa kai ne sarkin lardin nan gaba ɗaya. Idan ka bar wannan bokan har ya galaba a kaina, to sauran manyan sarakunan duniya za su aibata ka da cewa duk faɗi da ƙarfin mulkinka wani boka guda ɗaya gagare ka. Ta gama rubuta wasiƙar sai ta baiwa bawanta ta ce, maza ka je ka shirya ka tafi garin sarki sai Fara'adu ka kai musu wannan takardar. Cikin daren bawan ya ɗaura sirdi ya hau ya sulale ya fita ba tare da kowa ya gan shi ba, ya kama hanyarsa ta zuwa ƙasar babban sarki sai Fara'adu. Kwanci tashi har ya isa ƙasar, da zuwansa bai zame ko ina ba sai fada. Aka yi masa izo ya faɗi gaban sarki ya gaisuwa, sannan ya miƙa sarki wasiƙar Kamriya. Sarki ya buɗe ya karanta, sannan aka karanta a fada kowa ya ji. A nan sai sarki ya ce, Kamriya fa ta yi gaskiya, saboda babu shakka sauran sarakunan duniya sai su aibata ni a bisa wannan. Sarki ya umarni ga bokayen nan guda biyu, Sakardisa da Sakardiyuna, da su sake koma Yemen su taimaki Kamriya su gama da Barnuhu. Sakardisa ya duka gaban sarki ya ce, Zahala ta baka nasara, za mu koma Yemen kamar yadda ka umarce mu, to amma fa mu ba za mu tafi mu bi kawai ba, saboda ko ba wai wannan bokan muke tsoro ba, mu Sa'aduna Zanji muke tsoro, domin ko wancan zuwan da muka yi mun tarar da shi yana can. Sarki ya ce, to yanzu me kuke so a yi muku? Sakaradisa ya ce, muna so cikin sadaukanka ka ba mu mutum 10,000 a cikinsu, ka haɗa mana da manyan sadaukan nan naka guda biyu, Sabi Kusallasa da Hurul Washi, domin kaga idan muka je su su yaƙi Sa'aduna Zanji da sauran jama'a, mu kuma mu yaƙi wannan bokan Barnuhu. Sarki ya amsa ya ce zai haɗa su da su su tafi. Ya juya wajen wazirinsa Bahar ya ce, waziri, da na san ka da yawan hikimomi da himma wajen bani shawara, amma ya kwana biyu bokayen nan kaɗai ke bani shawara. Wazir Bahar ya ce, ai da kana neman shawara ta, amma yanzu baka nema sai ta bokayen nan kawai. To kaga ko ni da ba a tambaye ni ba, Me zan ce? Ai kawai sai dai ne shiru. Jin wannan magana ta waziri sai sarki ya ce, haba waziri, kada ka yi fushi. Amma yanzu mece ce shawararka akan wannan lamari? Waziri ya ce, shawara ta anan ita ce, ka san ɗan fashi Sa'adun Zanji sadauki ne wanda babu kamar sa duk faɗin nahiyar nan. Waɗannan sadaukai duk da yawansu ba za su iya kama shi ba. Ko da sarki ya ji wannan magana ta waziri sai tunani ya ce, kai waziri gaskiyarka, Sa'adun Zanji fa shaggen kansa ne, ba za su iya kama shi ba. To yanzu ya za a yi? Waziri ya ce, ran sarki ya daɗe, ka tuna da wani sadaukin ɗan fashin nan mana mai suna Maimunul Hijab wanda yake dajin Asado, wanda shi kaɗai ke tare ayari ya musu fashi, kuma sarakuna da dama sun aika da rundunar mayaka don su kama shi, amma yayi tumbe abin ya gagara. Ai wannan sadauki shi kaɗai zai iya kama Sa'adu na Zanji. Ko da sarki ya ji wannan magana ta waziri sai ya ce, kai babu shakka kai gaskiya, wannan magana taka haka take. To amma yanzu ya za a yi mu ga shi wannan mutumin Maimunul Hijab har mu gaya masa wannan buƙata ta mu? Waziri ya ce, a dabara anan ita ce yanzu ka tashi manzanni ka ba su dukiya mai yawa su kai masa, ka ce ga ta nan kyauta ce a gare shi. Ka gaya masa kuma kana so in ya yarda ya zo ya taimaka maka akan wata buƙatarka ta ya kama maka wani mutum da ya buwaye sadaukanka. Kuma idan ya aikata haka za ka aura masa ‘yarka kuma za ka ƙara masa dukiya mai yawa. To na san babu shakka idan ya ji haka zai yadda ya zo mu tura shi. Sarki ya karɓi wannan shawara, ya sa aka loda dukiya bisa dawakai, sannan ya umarci bokayen nan guda biyu ya ce, to na san babu mai iya gudanar da wannan aiki sai ku. Saboda haka yanzu ku tafi da wannan dukiya zuwa ga Maimunu kuma ku gaya masa kamar yadda waziri ya faɗa. Cikin rawar jiki bokayen nan suka hau suka tafi suna fargaba, domin sun san ba ido huɗu da Maimunu a ci gaba da rayuwa, ba makawa sai an halaka. Haka dai suka daure suka ci gaba da tafiya bisa ga umarnin sarkinsu. Bayan wasu 'yan kwanaki suka isa wannan dajin na Asado. Cikin dajin akwai wani katon dutse dogo wanda a kansa ne Maimunul Hijab da yaransa su 10 suke zaune. A wannan lokaci Maimunu yana zaune, kai in ka gan shi ka ce ba mutum bane a tsaye, saboda girmansa ya kai kamar zira'i 40, ga faɗin ƙirji da baƙar fuska mai muni, gashi da ɓarkeken goshi kamar ƙwarya, idanuwansa kuwa jajaye ga su manya kamar shacin katuwar kabewa, ga manyan damatsa kamar tulu, cikinsa kuma ƙato kamar ya sha ruwan tsari, ga kaftara kaftaran kafafuwa kamar me. Maimunu yana zaune akan dutsen nan sai hango bokayen nan biyu tafa da dukiya. Ko da ya hango su sai dariya ya ce a zuciyarsa, ga gani ma nan tafe. Ya miƙe tsaye, kai ka ce wani ƙemi ne aka tsayar, saboda girmansa ko baya hawa doki sai giwa, domin samun dokin da zai ɗauke shi sai an tona. Ya gangaro daga dutsen nan ya hau turan giwarsa ya nufo su. Ko da ya kusa da su sai daka musu tsawa, ya ce, kai ina za ku, kuma daga ina kuke kuka shigo min ƙasata ba tare da izini na ba? Jin wannan tsawa ta Maimunu sai ta kiɗima boka na duk suka ruɗe. Can sai Sakardi sai ƙarfin hali ya ce, aminci a gare ka Maimunu, mu dai mun kasance yan aike ne zuwa wajenka, kuma duk wannan dukiyar da ka gani tare da mu an aiko mu ne mu kawo maka, taka ce. Maimunu kuma daka musu tsawa ce, wane ne ya aiko kurina kuma menene dalilin aiko ku? Boka ya kwashe duk saƙon sarki ga Maimunu. Ko da ya ji wannan buƙata ta sarki sai tunani idan ya ki zuwa labari zai bazu a duniya Maimunu ya ji tsoron wani sadauki wai shi Sa'adu na Zanji. Shi kuma yana gana a wannan lokacin duk duniya babu sadauki kamar sa. To saboda gudun haka sai ya amsa musu ya ce, to ku yi gaba, gani nan biye da ku. Haka bokayen nan suka juya suka koma, shi kuma ya kora dukiyar nan ya koma gindin dutsen nan inda sauran yaransa su 10 nan suke. Ya gaya musu ya ce, ku zauna ku tsare mana dukiyarmu, ni zan tafi ƙasar Duwar can Habasha domin sarkin ƙasar ya nemi wani taimako a gare ni. Maimunu ya shirin yaƙi, ya zuba silkensa na bakin ƙarfe, ya kifa hularsa ta dutse, ya ɗauki garkuwarsa ta dutse ita ma ya fito. Kai in ka gan shi ka ce wani shaidani ne. Ya hau turan giwarsa. Jim kaɗan ya iske boka na a hanya, suka ranka suka miƙa. Bayan wasu 'yan kwanaki suka isa ƙasar. Da zuwansu Maimunu ya riƙa kallon gine-gine yana mai sha'awa da mamaki, domin shi tun da yake a daji yake bai taɓa shigowa birni ba. Sauran jama'a gari kuwa duk da sun san Maimunu ba ya ƙasa ya zo yi ba, sai suka riƙa gudu suna shiga gidajensu saboda razana da ganinsa. Duk wanda ya kalle shi da farko to baya sha'awa ya ƙara kallonsa. Suka wuce zuwa fada, aka ajiye Maimunu wata ƙarƙarfar kujera wadda aka yi ta da hauren giwa. Ya zauna, sarki ya masa karɓa ta girmamawa, sannan ya kuma jaddada masa muradinsa ga Maimunu.
Yasa aka fito da abinci da abubuwan sha, duk jama'a aka yi ta ce ana sha. Ana cikin haka sai suka ji wata tsawa daga sama. Sai suka ga wani mutum duk ya faɗo daga sama, yana da manyan idanuwa da dogayen haƙora da dogayen farauta da tsohuwar riga. Mutumin ya tashi ya gaisuwa ga sarki, sannan sarki ya tambaye shi, kai kuma daga ina, me ya kawo ka? Mutumin ya duka gaban sarki ya ce, ni dai ni ne shugaban bokayen ƙasar Ashas, ƙasar sarki Shahis, kuma mun zo nan ne domin neman wani farin mutum mai suna Maliku Saif, wanda ya je garinmu ya ɓatar da shugabanmu mai suna Barnuhu ya shiga addininsa. Mun ajiye shi domin mu yi layye da shi ga wutar bautanmu. Suka gudu yayin da muke cikin bautanmu. Bayan mun gama muka juyo muka ga ba mu gan shi ba, kuma ba mu ga shugabanmu ba. Sai muka buga ƙasa muka gane lamarinsa, muka biyo sawunsa, muka yaƙe su. To sun yi mana ɓarna da yawa. Duk da haka muna cikin yaƙarsu kuma sai suka tashi sama suka gudu. To shine sarkin mu ya tashi mu 80 ya ce lalle ne sai mun kamo masa su. Shine muke yawon neman su. Yanzu ma ragowar bokayen da nake tare da su suna can bayan birnin nan suna jira na je musu da labari. Ko da sarki ya ji wannan labari sai ya ce to shikenan, zai je ka zo da ƴan uwanka, dama ni ma neman su nake yi yanzu. Gobe zan tura rundunar mayaka su kamo mun su, sai mu haɗa ku ku tafi tare da su. Bokan nan ya fito ya shigo da ƴan uwansa. Sarki ya sa aka buga kugen yaƙi, ya umarci kowa gobe ya fito da shirin yaƙi domin su tafi Yemen a goben. Gari na wayewa sadaukai suka yi ta fitowa suka tara ƙofar fada su 10,000. Sannan bokayen nan guda biyu da Maimunu da Sadauki Sabiqu Sallasa da Sadauki Hurul Washi da bokayen nan 80 suka wuce gaban runduna ta bisu suka kama hanyar zuwa Yemen. Amma fa abin da ya faru ga Maliku Saif, bayan ya cika wata 2 daidai a gidan Aƙisa, sai hankalinsa ya juyo zuwa ƙasarsa. Sai ya ce da ita, to ya ƴar uwata, yanzu fa lokaci yayi da zaki mai da ni zuwa ƙasata, domin duk yanzu hankalina ya koma can. Bata musa masa ba, ta ɗauko shi da niyyar za ta dawo da shi gida. Suna cikin tafiya da suka zo wani wuri, sai ji wani ƙanshi mai daɗi da wani irin sanyi mai sanya zuciya. Sai ce, Aƙisa, nan kuma a ina muke ne nake jin wannan ƙanshi mai daɗi? Dan Allah ki ɗan tsaya a nan, wannan ƙanshin ya ratsa ni domin na jin daɗin sa. Aƙisa ta tsaya yana shakar ƙanshin, sai kuma tambayar ta yace, nan wai a ina muke ne, kuma wannan wuri ne yake wannan ƙanshin? Aƙisa ta amsa masa ta ce, ai nan ba wani waje bane, wata gona ce wadda sarki Qasimul Abusi ya sa wasu bokaye suka sana'anta masa ita da ilimin alƙalma. Ya yi ta ne domin wata 'yarsa ta riƙa zuwa da kuyanginta suna hutawa. Sai ce, sauke ni cikin ta mana na shiga ne kallo. Ta ce, ina, wannan gona tana da kafi wanda aljani baya iya shigarta, saboda haka ba da ikon shiga wannan gona. Ya matsa mata lalle sai ta sauke shi ya shiga kallo. Saboda gudun bacin ransa dole ta sauke shi daga gefen gonar, ta ce sauri ya shiga ya fito, kada ya daɗe, kuma kada ya yadda wata ta ganshi daga cikin 'yan matan. Ya ce ya ji. Ya kama hanya ya tafi zuwa ƙofar gonar nan ya shiga. Daga shigarsa sai ga 'ya'yan itatuwa iri-iri, ga su nan burjik daban-daban, ga furanni masu ƙanshi. Ya ce ƙoshi daga 'ya'yan itatuwan nan, sannan ya ƙara kutsawa cikin gonar, sai ga wani farin dutse an jera kujeru na dinari. Ya wuce sai ga wani katon gida wanda aka gina shi da farin ƙarfe, aka yi masa ado da jan dinari, ga furanni an ƙawata su. Daga gefe kuma sai ga wani ɗan tafki da aka yi shi domin linƙaya. Ya matsa ya je bakin ƙofar gidan ya buɗe ya shiga. Da shigarsa sai ga gidan an shimfiɗe shi da kilisai da kujeru da tebura na alfarma. Ya hau kan wata kujera ya zauna yana mamakin irin ƙawatar da wannan gida da aka yi. Ana cikin haka sai ji motsi, sai tuna Aƙisa ta ce kar yadda wani ya gan shi. Sai wuf ya fito waje ya koma cikin ciyawa ya ɓuya, yana hangen inda wannan motsi da ya je yake. Tun kaɗan sai ga wasu 'yan mata sun taho a sama kamar tsuntsaye, suna sanye da wata riga ta gashi mai fuka-fukai. Sai ga duk sun sauka akan wannan farin dutsen mai kujeru. Ko ce ta zauna bisa kujera ɗaya, sai ga wata wadda duk ta fi sauran kyau ta zauna a tsakiyarsa akan kujerar da ta fi kowace girma. Ya dube ta ya ga tana da matuƙar kyawun fuska, ga manyan idanuwa farare tas, ga ƙwayar idanta mai matsanancin baki, ga yawan gashin gira, ga gashin kai. Ya kuma duba zuwa kafafunta ya gansa a tsaye car kamar mashi. A wannan lokaci sai ɗimot, saboda tun da yake a rayuwarsa bai taɓa ganin mace mai kyan siffa irin ta ba. Cikin hanzari sai ya fito daga cikin gonar ya koma wurin Aƙisa ya kwashe labari kam ya gaya mata. Ya ƙare da cewa, ke ni fa na ga wurin zama a nan zan zauna har ƙarshen rayuwata, domin na shagalta da begen wannan yarinya da na gani. Ta ce da shi, haba ya ɗan uwana, kada ganin ya mace shagaltar da kai ga barin masarautarka da sauran matayenka mana da kuma ɗanka. Ɗanka faɗa mari yana nan dare. Sai Nisa ya ce da ita, to Aƙisa, ki taimaka min mana na mallaki wannan yarinya, ni dai wallahi ina son ta. Ta Ta ce da shi ai san ba zai yi ba, domin ita ba ta da ikon shiga wannan gona. Jin wannan magana ta Akisa sai fashe da kukan asararta da zai yi, sai ya sabu waƙa yana kuka yana bege. Ganin haka sai Akisa tausayinsa ya kama ta, sai ta ce yi shiru dan uwana, zan gaya maka yadda za ka yi ka ɗauko ta. Sai shiru ya daina kuka. Sannan Akisa ta ce ita dai wannan yarinya da ka gano sunanta Muniyatun Nufisu, 'yar sarki Qasimul Abusu ce. Yanzu yadda za ka yi, ka koma cikin gonar a ɓoye, ka lallaɓa ka hau kan farin dutsen nan, ka ɗauke wannan rigar ta tashi, ka sako ka ɓuya a wani wurin da koda sun yi bincike ba za su ganka ba. Domin ita wannan riga wasu bokayen babanta ne yasa suka sana'anta musu, wadda idan suka saka ta za su tashi sama, kuma tafiya shekara 10 suna iya yin ta cikin wuni ɗaya da wannan riga. Sannan kuma kowace rigarta da sunanta aka yi, don haka ta wata ba ta wata wata amfani. To kaga bayan sun gama abin da suke, suka hau dutsen nan da nufin su tafi gida, kowace ta sa rigarta, ita kuma za su ga ba su ga tata ba. Za su yi binciken ba same ta ba, za su tashi su tafi da nufin su ɗauko mata wata, domin ita guda biyu aka yi mata. To da kaga sun tafi, kai kuma sai ka fito ka tsaya nesa da ita, ka nuna mata rigar. Da ta ganta za ta yi kanka da nufin ta ƙwace, kai kuma sai ka juya a guje ka fito daga gonar. Da kun fito sai ka juya ka kama ta, domin in ka sake ta kama ka a cikin gonar to ta fi ƙarfinka. Amma idan ta fito daga gonar to ba ta da wani tasiri a kanka. Ya farin ciki da jin wannan dabara ta Akisa, nan da na ya koma cikin gonar nan ya kama sanda da laɓe-laɓe yana addu'ar neman nasara a bisa muradinsa. Sai hangi 'yan matan nan dukkansu sun shiga tafkin nan suna wanka. Sai ya laɓaɓa ya hau kan dutsen ya ɗauke rigar nan kamar yadda Akisa ta gaya masa, ya sauko ba tare da sun gan shi ba. Domin suna ta wanka ya samu wani wuri ya maƙe yana kallon su. Bayan da 'yan matan nan duk suka fito daga ruwa, sai duk suka nufi dutsen nan, kowace ta sa kayanta, ta ɗauki rigar gashinta ta ɗora. Sai Munniyatun Nufisu bayan ta sa kayanta sai ta nemi rigar gashinta ta rasa. Suka duba ƙasa ko sama ba a samu riga ba. Sai ta umarci sauran 'yan matan da su koma gida su ɗauko mata wata. Nan da nan da suka tashi suka tafi, suka bar ta a nan a zaune. Bayan tafiyar su zuwa wani ɗan lokaci sai Maliku Saif ya fito daga inda yake laɓe da riga a hannunsa, sai ya nuna mata rigar. Ko da ta gan shi sai ta nufo shi a fusace, sai shi kuma ya juya a guje, suka rufa tana bin sa har suka fito daga cikin gonar nan. Suna fitowa sai juye wuf ya danke ta, ta ta kici kici ta ƙwace, amma ina ta kasa har ta gaji. Ganin haka sai Akisa ta matso kusa da su ta ce, haba ya ma abociyar kyawu, ya kike neman gudu daga zuciyar da take yawan begenki? Ki sani fa shi wannan dan uwanawa ba yana nufin cutar da ke ba ne, kaunarki ce ta sa ya aikata miki wannan, domin in ba dan hakan ba ba shi da yadda zai kusanta da ke, ballantana har ya zance da ke. Ki sani ya cancance neme ki, domin ku shi ma ya kasance babban mutum, dan sarki ne shi kamar yadda kike yar sarki. Yana da manyan-manyan lamari na daga rayuwar duniya. Akisa bata gushe ba tana ta rarrashin ta, tana gaya mata kalamai masu daɗi na yabo da kamba mata, har sai da zuciyarta ta yi sanyi, jikinta ya mutu. Nan za mu dakata saboda halin lokaci, sai shiri na gaba idan Allah kai mu. A madadin wanda ya fassara wannan littafi Maliku Saif ibn Zayazin na uku, wato Aliyu Abubakar Sharfaɗi, mai gabatarwa Muhammad Umar kai gama ke muku.